Kisan mutum 16 nan da aka yi, 'yan Arewa ba za mu yadda ba akan wannan abin. Saboda haka wannan ba wai magana ce wadda za mu gani mu wuce mu ƙi yin magana ba. Saboda haka muna kira ga dukkanin wanda yake da ruwa da tsaki ɓangaren tsaro na jihar Edo State, sannan kuma federal government, wato Bola Ahmed Tinubu kenan, su yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da adalci, an binciko waɗanda suka yi wannan aika-aikar, su ma an hukunta su daidai da abin da suka aikata. Saboda ba zai taɓa yiwuwa a ce irin wannan abin yana faruwa muna zuba ido yana ci gaba da faruwa ba. Wannan shine iya bayanin da zan yi. Saboda haka ba ma tsawaita magana ma za mu tsaya muna yi ba. A binciko waɗanda suka yi wannan aika-aika, su ma a zartar musu da hukunci daidai da abin da suka aikata. Kuma wallahi 'yan Arewa, muna daɗa gaya muku cewar matsawar za ku riƙa ganin irin waɗannan abubuwan suna ci gaba da faruwa ana zuba ido, wallahi wata ran in kai wasa har ɗakin ka ma za a zo a yi maka irin wannan cin mutuncin. Ina ɗan adam da yake da wata dama da zai kama ɗan uwansa ɗan adam ya babbake shi, sai ka ce wani me kai wa mutum? Kawai a ɗauki mataki, a gaggauta binciko waɗannan waɗanda suka aikata wannan aika-aikar, a gudanar musu suma da hukunci daidai da abin da suka aikata. Wannan kawai shine magana.